Ruwa biyu, babi na 18. Bismillahirrahmanirrahim. Duk wanda na san dan uwana ne riƙe shi nake ina kuka kamar ana yanka ni har aka yi sallah na ki barin kowa ya fita. Duk yadda suka so na zauna na ki, sai ce musu nake ku kai na gurin Inna Lantana. Ina haɗa su da Allah. Ƙarshe Inna Sabuwa ta ji haushi ta make ni. Suka kuma ce a daren za su bar garin. Aiko na kuma burkice musu gabaki ɗaya, na kasa fahimtar komai. Kawai kar su bar ni da shi ne. Haushin da suka ji ba kaɗan ba har da Saratu tana faɗin ana cewa kowa ya rabu da masifa sai Hamdala, amma ke dan bakin ciki kar ina zuwa miki shine kike cewa na tafi da ke. Wallahi zama zaki yi, domin idan Allah ya kai mu wata rana zan zo suna. Idan kin tashi dan bakin ciki kar ki bari na sani, insha Allah zan zo muguwa kawai. Ai kuwa kamar zan yi hauka da ta faɗi hakan. Kafin wani lokaci zazzaɓi ya rufe ni. Haka suka fita suka bar ni kwanciya ne a ƙasan falo. Jikina yana rawan sanyi, tabbas na ɓata wa ‘yan uwana rai. Haka suka yi fushi ba su saurari uzurina ba. Ban kuma jin motsin kowa ba sai kusan ƙarfe 10 dare. Sanyin ruwa na jiya sa na buɗe ido na ganin yadda yake goge min jikina saboda zazzaɓin. Take abin da ya faru tsakanina da ‘yan matan nan ya dawo min. Kallon shi ne cikin jin tsoron shi na miƙe a hankali na fara ja da baya har muka kai ƙarshen kujera. Don Allah kar ka taɓa ni. Don Allah ba na so. Na riƙe hannun shi. Janye hannun yayi ya kuma dawowa kusa da ni, na kuma ja da baya tare da matsawa kafin ka ce me mun kusan zubewa ƙasa. Yana kai hannun shi zai taɓa ni, na sauke mishi wani irin ajiyar zuciya. Ganin na tafi zan faɗi daga kujeran ya tare ni yana mamakin me yake faruwa kuma. Ɗauka na yi zuwa ɗaki na tare da kwantar da ni ya shafa min ruwa a fuska na. Sannan na sauke ajiyar zuciya, miƙa min magani da ruwa ya jikina na rawa na sha. Gamawa ya saka ni a gaba na yi wanka da maganin da aka bani asibitin. Ina fitowa ya saka ni a gaba sai da na shafa jikina ta sannan ya kuma gyara min da kaina. Shi ma yana min yana kallon yadda jikina yake rawa. Yana gamawa ya bace daga cikin ɗakin. Jan kayana ne na gabatar da sallar isha'i, ina idarwa na yi kwanciya ta. Ban kuma ganin shi ba har barci yayi gaba da ni. Ko da ya shigo ya samu na yi barci, gyara min kwanciya yi tare da kashe min wutar ɗakin. Fita yi daga ɗakin ya koma falon ya ci gaba da aikin shi. Tare da hira ta WhatsApp da Alison. Suna cikin hirar ya ga saƙon Nadira, wasu mahaukatan hotuna ta turo mishi tun kafin ya buɗe ya goge su. Bai ce mata komai ba, yi blocking ɗinta don baya jin zai iya ɗaukar ciwon kai a ran shi. Kiran shi ta yi ki ɗaga, a ƙarshe dai kashe wayar yayi tare da zuba laptop ɗin shi ido yana aiki. Har kusan ƙarfe 1 na dare murya na ya ji ina kuka tare da ihu. Kashe laptop ɗin yayi tare da miƙa sannan ya nufi ɗakin da sauri ya same ni ina kuka ina riƙe jikina. Har rawa gadon yayi tare da rungume ni a jikin shi yana mai hura min iskar bakin shi. A sannu yana shafa bayana har na koma barcin. Sauka zai yi bayan ya kwantar da ni zai sauka na riƙe hannun shi. Dole ya dawo ya kwanta shi ma tare da sanya ni a cikin jikin shi. Bayan ya ja mana bargon yana shakar kamshin maganin da na shafa a kaina. Sumbatar wuya na yana dariyar kanshi, yana kuma kiran kanshi da mijin kwaila don ya tabbatar haka tun da gashi ya auri wacce ko botirin babu a kirjinta. Shafa bayana yayi sannan ya kuma gyara min kwanciyar da na yi. Barci ɓarawo yayi gaba da shi cike da mafarkin yana jin daɗin shi da ita, amma a duniyar mafarkin shi. Sanyin asuba da kiran sallar na biyu ya farkar da ni. A hankali na buɗe idanuwa na tare da kallon shi. Tab da sauri na duro tare da nufar ban ɗakin. Na rufe ƙofar gim banda ya farka da shi kenan. Yayi yayi na fito na ki, sai da na ji baya cikin ɗakin na fito. Ina fitowa ko na garkama ƙofar ɗakin. Cikin tsoro ban yarda ya kuma fitowa waje ba har zuwa lokacin da ƴan uwana suka shigo min sallama. Ina barci sai da ya buga ƙofar ɗakin sosai sannan na fito. Faɗa da nasiha na sha sosai kafin suka tashi za su tafi. Ai kuwa na sake musu kuka ina roƙon su kar su tafi. Duk yadda suka yi da na yi shiru na gidan na sha kuka an ce sai na bi su. Haka suka tafi suka bar ni. Bayan tafiyar su ya shigo cikin ƙananan kaya. Kallon juna muka yi a firgice na juya zan koma ɗaki ya saka min kafa na zube. Tsuke fuska yi kamar zai make ni kuma ya sake guntun tsaki. Ya wuce tare da ijiye min maganin da abinci na.
Ban fahimci abin da yake faruwa ba, sai dai yana jin a ranshi ba haka kawai nake mishi haka ba. Kawai ya share tare da zuba min ido ya ga daga ina haka take faruwa. Haka muka wuni bai da aiki sai taɓa wayar shi da wata ƴar TV na aiki. Sau biyu na fito shi ma kira na yake, na buɗe ƙofar shiga saboda mutanen da suka zo ganin ɗaki. Ina kwance ji an buga ƙofar ya kuma ƙwala min kira na fito. Nuna min ƙofar yayi ya ci gaba da aikin ya kasa ya tsare a falon. Ina buɗewa ya ga na zabura kamar zan faɗi, jikina yana rawa, na ba su hanyar da za su shigo.
Suka bangaje ni sai akan idanuwan shi na faɗi. A wanda yake namijin duniya ne sai yayi kamar bai gama ba. Da haka ya ci gaba da aikin shi. To uwar muni daddawa uwar aure sai ki matsa mana ko. Duk wannan maganar da suke ba san yana falon ba. Harira ta juya harshen Turanci ta ce mata, yarinyar nan tana da mungun ɗaukar abu. Ki ga mu ma tsoron mu take, don haka kawai abin da za mu yi mu kuma firgita da kin ga da muka mata wanda za ta na jin tsoron shi bata ɗauka ba yadda tana ganin shi. Shiru ta yi cikin tsoro don ba ta ɗauka yana zauna inda suke surutun ba. Ganin yadda yake miƙa sa ta koma bayan Nadira wacce take min kallon banza. Dole shi ya ɗauka ya bar mana falon. Suka sauke ajiyar zuciya tare da dungure min gashi suna zagi na. Tsakiyar falon suka kawo ni. Harira na ce min, shegiya yar ƙauye, duk wannan kayan da suke falon ubanmu ne ya saya miki da dukiyar yar banza jaka. Shigowar Ummi bai saka Harira ta fasa ba, sai ma ci gaba da ta yi da rashin mutunci. Nadira, bari Ubaida ta zo, ina ga za ta fi ni fahimtar da ke cikin gidan nan. Ke kuma mara kunya ta shi ke bar gidan nan. Tunda ke baki yi auren ba kuma ba za ki bar mai auren ta huta ba, tashi kafin na saba miki. Miƙewa Nadira ta yi, Ummi ta watsa mata kallon banza, komawa ta yi ta zauna tare da sunkuyar da kanta. Harira da ta tsaya rashin kunya sai gashi ya fito da wani wayar wuta ya lafta mata. Ihun da ta yi sa ni sake fitsari a jikina tare da yarfa hannun kamar ni ya zubga bulala. Sake lafta mata yana kallo na. Duk na rikice, ƙarshe faɗa a jikin shi ne tare da sake kuka. Yarda bulalar ya yi tare da nuna masa hanyar fita. Suna fita ya duka min tsawa sai da na kusan suma. Ya nuna min hanyar ɗaki, da gudu na shige. Sannan ya fita gidan ya je ya samu Hajiya Surayya tana faɗin, to bakar daga daga zuwa sai dukar yaran gida, lalle ƙwaila ta zo da abin mamaki. Bai saurari mai take cewa ba, ya shige ɗakin ya ɗauki wayar ketil ya shiga lafta wa Harira tare da ƙwallo da ita kamar mahaukaci. Dama saboda rikicewar Sidra ya ƙyale ta, saboda ya kince tsoron shi da take ji yasa ya ƙi taɓa ta. Amma yana cike da fahimtar maganin da aka zuba a cikin lemun nan su ne, dan Gali ya kawo mishi sakamakon gajin da aka yi. Haka ya so ya yi wa Nadira, Ummi ta hana ta. Yana cikin jibgar Harira maman Nadira ta shigo gidan. Ganin yadda yake zana Harira ga uwarta tana magana bai saka ya fasa ba, sai da ta riƙe hannun shi. Haba Amin. Sake bulalar yayi sannan ya ce, ki jawo Nadira kunne, kar na kuma ganin ta a sashi na. Ta yi haukar ta ko a ina, bana son alakar ta da matana. Idan wani ya kuskure ya kuma gigin kawo min raini ko ya raina min mata, sai na karya hannun shi na ijiye shi a gefe. Sidra mata ta ce kar na kuma ganin wani ya shiga min gida, kowa ya zauna a gidan shi. Idan kuma haka ya kuma faruwa zan karya mutum, babu makawa zan karya mutum. Daga haka ya juya tare da barin gurin. Baki ɗaya mahaifiyar Nadira jikinta yi sanyi. Tana shiga ɗakin Ummi ta ga za ta fita, ta tsaya suka gaisa sannan ta mata jagora suka shigo gida. Ina ɗaki tun da cire kaya tare da wanke jikina nake a zaune tsakiyar gado. Suna shigowa na sauka na saka wata riga doguwa sannan na fito na gaishe su. Bayan fitar sai kuma fitowa falon ya ci gaba da aikin shi. Tsoron da ya ɗarsu a raina ya sa na barcin dole. Kamshin abincin da nake ji ya sa na buɗe ido. Ijiye plate ɗin yayi tare da bani ruwa na wanke bakina. Ina dawowa na zauna zai bani, na amshi plate ɗin na fara ci. Ina jan bakina saboda yaji. Ganin haka kawai ya kura min ido yayi tare da kallon yadda nake raba idanuwa akan abincin ina jan yaji. Amsar abincin yayi tare da ɗiba ya ci. Wani irin yaji ya sa shi ijiye abincin ya ga har lokacin ina jan yajin. Riƙe hannuna yayi tare da janyo ni jikin shi ya haɗa goshin mu. Ganin yadda jikina ya fara rawa, numfashi na yana fita da sauri da sauri. Zuba min ido yayi kafin ya lashe saman bakina. Light kiss ya sakar min tare da haɗa bakina da nashi. Ganin yadda idanuwa na yake wani lu ya sa shi zara bakin shi ya duka min tsawa. Kifa kaina na yi a ƙirjin shi. Ciro fuska na yi tare da saka harshen shi a cikin nawa, abin da ban taɓa ci ba ko gani. Ƙoƙarin zara bakina nake yi nasarar kamo harshe na. A hankali ya shiga tsotsar bakina tare da lumshe idanuwan shi. Bai san yana tattaro rigar jikina cikin wani irin yanayi da shi kanshi bai san lokacin da ya yi nisa ba. Sai da ya shanye yajin tsaf sannan ya gyara min kwanciya a jikin shi, yana mai shafa bayana tare da goga hancin shi a kaina. A gurin barci ya yi gaba da mu. Kiran sallar azahar ya tada mu, shi ya fita ni kuma na shiga ban ɗaki. Ina addu'a ya shigo min da wata ƙatuwar leda tare da kayan kwaɗayi ya ajiye min sannan ya wuce kicin. Ya shiga haɗa kayan girkin gidan. Yana gama haɗa komai ya wanke tukunya ya ɗora mana taliya da miyar ƙwai. Ban taɓa gani ba sai a gurin shi. Yana gama ya kawo min tare da uban ganye da ya cika min a abincin.
A hankali nake ci ina kallon shi, ɗaga min gira na sunkuyar da kaina ina murmushi dan ya sa ni jin kunyar shi. Ina gama ci ya sa ni na koma na yi wanka tare da canza kayana, sannan ya shafa min magani har na kaina. Sannan na fito falon, miƙa min hannu yayi, na zauna daga ɗan nesa da shi ina kallon TV. Babu mai shigar mana, ba mu kuma shiga gidan kowa, domin kuwa ya hana ni. Ummi ta yi min nasiha tare da hana ni shiga wurin kowa. Yau kwana 7 cif da aka yi bikin mutum. A kwana 4 idan ya fita baya dawowa sai dare. Idan ya dawo kuwa ya shiga ɗaki bana kuma ganin shi, sai dai idan na farka na ganna cikin jikin shi muna barci. Gyara kwanciya nake, zan sauka ya dawo da ni. Tun ban saba ba har ta kai na saba da kwanciyar dole. Ina kwance na gama wanka, na sha magani tare da abinci da ya girka min, farar shinkafa sai miyar da ya yi tun kwana 2 da suka wuce. Ya min miyar ya ijiye. Jin ana buga ƙofar gidan ya sa na tashi tare da saka hijab ɗina, na fito na je na buɗe ƙofar. Matan 'yan uwan shi ne dukkansu suka shigo mu. Buɗe musu na yi tare da ba su hanya su shiga. A hankali suka shiga falon tare da zama suna kallon ko'ina. Abinci na kawo da ruwa na ijiye musu. Suka fara ƙoƙarin ci, wata ta hana su ta hanyar juya musu turanci. Kicin na nufa tare da ɗauko musu cincin da tawaita ta tsafa gireba da dubula na saka musu a gaba. Sannan na koma na zauna a ɗaya daga cikin kujerun falon ina kallon su. Baki magana ne? Sun koyar da kai ne ina juya zoben hannuna tare da jin su kawai. Shiru suka yi tare da kallon tsarin gidan. Wa ke miki aikin gida? A sanyaye na ce mata yaya na ke min komai. Yar sarki, ke baki komai sai dai ki ci ki kwanta, in ji wata wacce nake ganin kamar ta ɗaya da Baba Hindatu. Kai Hassana, baki ga kyakkyawan mace ce ba? Ai matar so ba ta aiki, sai dai miji ya ƙare a lalubarta. Sun koyar da kai ne, ban ce musu komai ba. Haka suka yi ta min magana tare da dariya, har ita Hassana tana cewa mu ga ƙirjinki. A nan ne murmushi tare da cewa ki yi haƙuri, ya hana ni. To fa kun ji matar aure mai bin dokar mijinta, ya hana ta kuma ta hannu. To yana miki wani abu idan dare yayi ne? Shiru na yi tare da sun koyar da kaina, ban ce mata komai ba. Dan Allah ku tashi mata fa Hassana kafin ki janyo mana jagwal. Babu musu suka miƙe, sannan wata ta ce min mummuna kin yi kyau ga matar bature, kuma duk abin da ya yi miki ki zo ki gaya mana. Mun kalli inda suka yi balle su samu amsa, kuma suka juye komai da na ijiye musu suka fita daga gidan. Suna fita kamar wanda aka wurgo shi, kallon falon yayi ya gama kwashe komi na kai kicin ina wanke kwano. Na ji ya ɗauke ni cak, banda na ji kamshin turaren shi ai da na tsala ihu. Fitowa yayi da ni tare da miƙa min leda, na karɓa ina kallon shi, sannan ya nufi ɗakin shi. Buɗe ledar na yi, ga kayan zaƙi ne. Hassana bata san ya dawo ba ta kuma shigowa wai na bata cincin. Ganin ledar hannuna kawai da kai hannu za ta amsa, na riƙe ledar sosai. Ke ya daka mata tsawa, da sauri ta sake ledar tana dariya tare da cewa wasa nake mata, sannan ta fice da sauri. Shiri na ga yayi sannan ya kalle ni. Fira yayi ina kuma riƙe da ledar. Tunawa na yi ban sha magani ba. Na nufi ɗaki na sha sannan na fito. Ina zaune kamar mai har kusan ƙarfe 7 sai ga ummansa Abdul ta shigo. Miƙewa ne cikin kuka an ce mata ummi yaya har yanzu bai dawo ba. Me yayi tafiya ne zuwa Lagos, kayan abban ku aka riƙe. Tattaro kayan barcin ki ki zo mu je. Shiru na yi dan ba da wani kayan sakawa, na ce yake saka ni kullum idan za mu kwanta. Shiga ɗakin shi na buɗe gurin kayan shi. A hankali na ga wata rigar shi mai guntun hannu. Ɗauka ne na fito, sai wani turaren da na ga yana fesa na fesa a jikin rigar, don haka yake min. Sannan na fito inda na koma ɗaki na ta ɗauko hijabi na, ita ta kashe wutar gidan. Sannan ta rufe ko'ina muka fito. Tunda na shiga ɗakin ta na zauna a bakin gadon nake tunanin shi. Ƙarshe ta sa na yi wanka na zo na saka rigar. Kwanciya na yi tare da janye bargo, a hankali barci ya yi gaba da ni. Tun cikin dare na juya na ji ni a kwance a katifa. Tashi na yi zaune, ban san lokacin da na fashe da kuka ba. Na miƙe tare da ɗaukar hijab ɗina zan koma gida. Na duba ko ya dawo. Sidra kallon ta na yi, na rasa me zan ce mata. To ina za ki a daren nan? Zan ji na duba shi ne ko ya dawo. To ai tafiyar za ta ɗauke shi kwanaki ne kafin ya dawo. Kuka na saka mata tare da zama a bakin gadon ina shishsheka. Kunna wayar ta yi tare da kiran layin shi. Bata yi tsammanin samun shi a daren ba. Yana ɗauka ta ce mishi to sai ka san yadda za ka yi da matarka, domin wallahi tana ta dusa min kuka, da fatan ba wani abu kake mata da yasa take jin shi ba. Murmushi yayi mai sauti sannan ya ce mata ba ta wayar. Miƙa min wayar ta yi ta fita. Tunda na wannan a kunne na nake jin kukan bai hana ni ba.
Kuma bai min magana ba, sai hura min iskar da yake. Ina jin alamar haka kwanciya na yi da wayar a kunne na. Hawaye na zubar min, ina jin shi na murmushi. Babu wani abu da zan ce ya gaya min, kawai dai murmushin ce kawai yake min. A hankali wayar ta zame, ashe har barci ya kuma gaba da ni. Jin yadda nake sauke numfashi ya shashi fahimtar na yi bacci, ya kashe wayar. Yana jin alamar ta yi bacci ya duba agogon wayar shi. Tabbas sabo turken wawa ne. Wato kwanciya da yake da ita a jikin shi idan ya gama aikin shi shine lokacin yayi ta ji baya tare da ita. Murmushi yayi tare da kashe laptop ɗin ya kwanta shi ma cike da kewar yar kwailar shi, musamman idan ya tuna ƙirjin babu komai sai uban rikici kamar tsohuwar mota. Dariya yayi shi ɗaya. Lokacin da ummansa Abdus ta shigo ta samu har na yi bacci, mamaki na take, don haka ta ɗauki wayar ta ta kashe, sannan ta maida saman miyo. Da asuba ta tashe ni, ina tashi na ga babu shi. Ko a fuska na yi tare da hararar gurin kwanciya, sannan na nufi banɗaki na yi alwala. Da ina fitowa na ɗauki kayan da na cire na jikina na saka, na gabatar da sallah. Da yake tana ƙara wa yaran karatu, don haka ni ma na ji ina sha'awar na fara koya. Zuwa ne falon na ji suna bita. Zama ne a ƙasa ta wurga min filo na zauna a kai. Yaran sun yi ƙoƙari, don haka ta ce min za ki iya biya min naki. Wuƙi-wuƙi na yi da idanuwa tare da cewa ban iya komai ba ai sai Fatiha. Zuba min ido suka yi cike da mamaki, sannan ta ce min na kawo Fatiha. Ina karanta na ga kamar za ta yi kuka don baƙin ciki da ɓacin rai. Ga ɗin uban kurakurai. Shiru na yi, na ga yaran su ma hankalinsu ya tashi. Tashi ki je ki kwanta, kai kuma Abdulsamad ka ɗauko min wayata a saman miro, ina jiran ka. Miƙe baya ni ma haka, ban san me ya faru ba sai dai na ji muryar Abba yana tambayar ta. Amil ya ce min kun yi magana akan za a saka sutura Islamiyya, ina take? In ka bari kawai, yarinyar bata san komai ba, shi yasa in ce zan saka ta Islamiyya. To sai kin dawo a yi maganar, na ji yana gaya min zai iya ɗaukar lokaci kafin ya dawo. Sai ta ci gaba da zama nan ba. Haka suka gama maganar su, ta zo ta kira ni a sanyaye, na fito na gaishe shi, sannan ya miƙa min 1,500, sannan ya miƙe zai fita ya ce min in ce babu komai ko. Girgiza mishi kai na yi, sannan ya miƙe zai fita ya ce min mijinki zai dawo insha Allah. Sun koyar da kai na yi cikin kunya. Yana gan faɗar haka ya bace maka mishi a dawo lafiya. Tunda muka karya ta saka na je na kwaso kayana na rufe ƙofar gida, sannan na zo na yi wanka, ita ma kuma ta ɗauki su Abdulsamad suka tafi aiki. Ina kwance ji an zuba min dukawa da idanu ne. Harira ce da Hassana. Tashi na yi zaune, kafin na fahimci me suke nufi da ni suka rufe ni da duka, don dama Harira tana cike da ni. Duk ihun da nake matan gidan ba su kawo min ɗauki ba, sai da suka min shegen duka sannan suka fito da ni gurin wanke-wanken suka burga ni, sannan suka ijiye min kayan aikin nan. Na fara ina kuka, gashi kayan da mungun yawa don haɗa masu aikin suka yi. Da dai na saba da wahala ne haka na gama wanke kayan ƙarfe 12 saura, sannan suka zuba min rankwashi tare da duka na suna ce min "You are ugly." Tunda na ga suna min dariya na fahimci kalmar mai muni ce, kuma suka hana ni sukuni. Da ƙyar na gudu na sha magani, ina gama sha suka kuma fito da ni suna min dariya. Sannan hajiyar gidan ta ce idan na kuskura na jikin gaya wa mijinki da wani sai mun yanka ki. Haka na amsa mata tare da komawa ɗakin Ummun Abdulsamad ina kuka. Kafin ta dawo na share fuska na ba tare da sanin umman nake shan bakar azaba ba. Dan murmurewar da na fara ya kuma zabgewa saboda tsangwama da kyara. Hanci ne da hantara ya sa na kasa sakewa a gidan. Tana fita za su fara bani zilla, suna ganin za ta dawo za su ƙyale ni tare da sa na barcin dole. Ummun Abdulsamad ta gama min komai na Islamiyya, amma babu natsuwa a tare da ni. Haka ta sa ni idan na je can ma yaran gidanmu su saka ni a gaba, su Abdulsamad ke ƙwace min faɗa. Da Ummi ta yi musu faɗa ranar sai da aka zage ta tare da gaya mata magana wai ta mallake Abba ta kuma mallake yaya Amin. Kullum muka yi waya da shi kuka nake mishi. Ya zata da kewar shi ne kai wahalar da suke bani ce bai kawo hakan ba. Sai da suka yi waya da Gali yake tambayar shi don Allah me yake faruwa da ni, ya je ya duba ni. Shine ranar da safe ina wanke wanke Hajiya Amarya ta saka min duka a baya. Daidai shigowar Gali na miƙe ina kuka. Ya hanta ta rufe ni da duka tana faɗin don ubanki in ce nan lantana take sanya ki wahala baki mata kuka ba sai mu. Ganin za ta illata ne ya shiga tsakaninmu. Ku rufa kanku asiri da matar Ami, wallahi ya fi ku hauka, idan ya haukace muku za ku sha wahala. Zuwan maman shi ta yi ta nuna mishi hanyar wuri. Idan ka kowa magana sai na maka baki. Bai ce komai bai fita komfe. Ba komai ya haifar da haka ba sai dan Abba yana kula da ni ne.
Idan ya dawo zai kira ni ko ya ba da aike a kawo min, idan kuma zai fita zai kira ni ko ya ba da kuɗin a bani. Wannan kulawar ya fusata su, domin ai baya ba wa sauran matan yaran shi haka sai ni. Cikin baƙin ciki har matar 'yan uwan Yaya Amal da su ake min wannan rashin imani, sai Anti Latifa da bata san me ke faruwa ba, tunda ba shiga hurumin kowa take ba, gashi kuma bata zama tana aiki. To ba saurare, kada ku manta ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana ƙararrawar sanarwa. Mun gode.